Haka ashe ya halatta annabawa su yi hukunci da ijtihadi. Dama shi a hukuncin addini, duk abin da bai da shari'a tabbatacce, an ce wannan hukuncin shi kaza, ba shi alqur'ani, ba shi a hadisi, sai kai ijtihadi ka gano cewa to ai ya kamata a dogara da kaza ya kaza, kai ijtihadi akan haka, to in ka dace kana da lada biyu, ladan ijtihadin da ladan abu. In kai kuskure kana da lada ɗaya. Man ijtahada fa asaba falahu ajrani, man ijtahada fa akhata falahu ajrun wahid. Shi yasa wasu tuhaddisu lin nasi aqal yatin bi qali ma ahdathu min al-fujuri. Kaga yanzu misali a shari'ance giya ai haramun. Me yasa ta zama haramun din? Bugarwa. To sai aka samu yanzu, tunda an ce giya ne ko khamru khamru aka ce ko, sai aka samu wani abu, to wannan ai ba sunan shi giya ba, sai ka ce halal. A mene yake sawa? Wani illa ne yasa aka haramta giyan? In yana gusar da hankali. To sai ka ɗauko shalisho ka ba mutum, giya ne? Shalisho giya ne? Amma yana aikin da giya yake yi. Saboda haka ijtihadi ya nuna cewa shi ma shalisho haramun ne. Ruwan kwata ko? Ai ruwan kwata ne da yan ƙwaya ke sha, su ɗebo su sha ya bugar da su, shi ma giya ne? Ai ba giya ba ne, amma illar da giya take bayarwa shi yake bayarwa, shi ma ya zama haramun. Shi kunu ba halal ne ba? Da kunu da burkutu me bambancin su? Ko yadda ake dafa kunu haka ake dafa burkutu, ko da dawa ake kunu, da dawa ake burkutu. Amma me yasa kunu ya zama halal, burkutu ya zama haram? Burkutu yana birkita hankali, ya zama haram. To shine ijtihadi har yanzu bai kare ba. Idan aka samu na ba cikin addini sai a kai ma malamai, su za su duba me hukuncin wannan, yana bugarwa kawai kullu ma askar haram, duk abin da ya sa ma ya giya ne. Ko da fura da za ka ajiye ta ta yi kumbura da kumbura ka samu yana abu ba sunan da halal ba, sai ka sha ta bugar da kai ta zama haram. Haka hukuncin ijtihadi yake. Amma idan akwai nassi alqur'ani ko hadisi, ba maganar ijtihadi.